هذا القرآن بأيدينا، هذا القرآن بأيدينا، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه. صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. وأطاعوه واتبعوه فامتلأ القلب رياحين. هذا القرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu daman sake ci gaba da darasi a cikin wannan fili a wannan lokaci. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ikhlasi da yi domin sa, da kuma Allah ya karɓa mana ayyukanmu. Allah ya haɗa mu cikin lada gaba ɗaya, ya shigar da mu aljannar Firdaus. Muna salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan muna addu'a ga iyayenmu, Allah ya gafarta musu kurakuransu, ya haɗa mu da su a aljannar Firdaus. Wannan gidan TV Allah ya ƙara masa albarka da haɓaka, dukkan ma'aikatansa Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake su, ya taimake mu baki ɗaya, ya haɗa mu cikin aljannar Firdaus. Dukkan masu ƙoƙarin yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ko'ina suke a duniya, Allah ya taimake su. Allah ya ɗaga musulunci, ya ɗaukaka shi akan duk wani abun da ba shi ba. Duk masu zagon ƙasa ga musulunci, Allah Subhanahu wa ta'ala ya mayar musu kaidinsu kansu. Allah ya taimaki addinin musulunci da musulmai baki ɗaya. A darasi da ya gabata muna magana ne akan abun da ya shafi a tashin alƙiyama. Mun ambaci wasu daga cikin alamomin tashin alƙiyama as-sughra. To, akwai kuma alamomin tashin alƙiyama al-kubra. Wato alamomin tashin alƙiyama manya-manya waɗanda za su faru guda takwas a wasu riwaya, guda 10 a wasu riwaya, waɗanda kowane ɗaya daga cikinsu idan ya faru, to kowa ma ya tabbata tashin alƙiyama ta zo. Domin abubuwa ne masu girman gaske kuma waɗanda suke saɓanin tunanin mutane, kuma waɗanda suke da zaran an gansu dole mutane su faɗa cikin firgita da tashin hankali. Misali, tulu'i shams min maghribiha, tulu'i shams min maghribiha. To a ce rana ta fito ta inda take faɗuwa, a ga rana ta fito ta yamma, tashin hankali ya kai iyaka. Wannan yana daga cikin alaman tashin alƙiyama mai girma. Ran da rana ta fito ta yamma, babu karɓan tuba, babu aikin alkhairi da Allah zai karɓa. Inna Allah yaqbalu tawbatal abd ma lam yugargir. Inna Allah yaqbalu tawbat, inna Allah yaqbalu tawba ma lam tatlu ash-shams min maghribiha. Allah yana karɓan tuba matuƙar rana bata fito ta yamma ba, au kama qala sallallahu alaihi wasallam.
Don haka tulu'u shams min magharibiha yana daga cikin alamomin tashin alƙiyama masu girma. Shine wadda Allah subhanahu wata'ala ya ce, yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khaira. Ranar da ayoyin Allah za su zo, su ne alamomin tashin alƙiyama al-kubra, ran da za su bayyana, to fa imanin rai ba zai amfane ta ba inda sai ranar ta yi imani. Haka kuma duk ran da ba ta yi aikin alkhairi ba, to yin aikin alkhairinta a ranan ba zai amfane ta ba, domin Allah baya karɓan ayyuka a wannan rana in haka ta faru. Yana daga cikin alamomin tashin alƙiyama al-kubra bayyanan Yajuju da Majuj. Ce Yajuju da Majuj sun bayyana, to an samu matsala. Yajuju da Majuj za su fito su yi ɓarna a bayan ƙasa, yufsiduna fil ard. Za su yi ɓarna a bayan ƙasa, za su yi israfi kuma za su rusa dukiyar al'umma. Za su yi duk abin da mutum baya tsammani na ɓarna, kuma su halitta ce waɗanda suke masu yawa sosai. Malamai sun yi saɓani, mafi yawa sun tafi kan cewa su ma bani Adam ne, wato 'ya'yan annabi Adam ne. Suna daga cikin alamomin tashin alƙiyama manya-manya. A nuzul Isa alaihi salam, saukowar annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa alaihi salam zai dawo a ƙarshen duniya dab da tashin alƙiyama. Annabi Isa zai dawo, shine Almasih ibn Maryam. Zai zo, shine wanda zai zo ya yi wa'azi, ƙasa ta cika da ni'ima da rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. Idan annabi Isa alaihi salam ya dawo, tashin alƙiyama ta zo. Akwai khurujud dabba, wato fitowan dabba. Wasu malamai suka ce naqatu Salih, wato taguwar annabi Salih ne, wacce ta bayyana a matsayin mu'ujiza gare shi a rayuwar duniya. To ita wannan dabba ɗin ita ce za ta fito tana zagaye duniya. Wasu malamai suka ce tana kalman shahada ko kuma an rubuta kalmar shahada a jikinta, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Za ta zo tana za a ganta a ƙasa, a doron ƙasa tana zagayawa. Idan ta fito, tashin alƙiyama ya zo. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Wannan ke nuna ita ma tana daga cikin alamomin tashin alƙiyama al-kubra. Akwai annar ko kuma thalathu khusufat, wato kisbewa, za a samu girgizan ƙasa guda uku. Girgizan ƙasa guda uku a gurare daban-daban na doron ƙasa, wadda su ma alama ce mai girma ta tashin alƙiyama, wadda idan tashin alƙiyama ta zo ne za a yi wannan. Akwai wuta wacce za ta kora mutane ilal mahshar. Wannan wuta za ta fito tana da matuƙar gudu, mutane suna guduwa tana bin su, har za a tara mutane zuwa gurin taruwa. Tana daga cikin alamomin tashin alƙiyama al-kubra. Wayannan duka suna daga cikin alamomin tashin alƙiyama al-kubra, wadda sannan Zuhuru Dajjal, wato bayyanan Dajjal, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani mai tsawo akan Dajjal. Ya ce wa a'zamu musibati منذ khalaqa Allahu Adama ila qiyami sa'a, mafi girman musiba tun daga halittan Annabi Adam har zuwa ranar tashin alkiyama babu musiban da ta kai Dajjal. Domin musibar Dajjal bala'i ne mai girman gaske. Domin Dajjal zai zo a ƙarshen zamani, lokacin da zamani ya rikirkice, lokacin da aka wayi gari imani ya yi matuƙar rauni, imani ya yi rauni sosai, Dajjal zai fito. Zai fito, zai zagaye kowane birni da yake duniyan nan, Dajjal zai shiga cikinsa banda Makka da Madina. Makka da Madina ne kawai Dajjal ba zai iya shiga ba. Amma duk wani birni a duniyan nan sai Dajjal ya shiga. Zai kwana 40 ne kawai. Kwanan farko kamar shekara tsawonsa, kwana na biyu kamar tsawon wata guda, kwana na uku kamar tsawon sati guda. Sauran kwanaki 37 su kan kamar yadda suke, kamar yadda normal kwanaki namu suke, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Dajjal zai zo, zai zo ne lokacin da ana cikin ɗimuwa da raunin imani da ƙarancin tattalin arziki. A lokacin Dajjal zai zo. Dajjal zai zo da abinci, zai zo da khubz, wato zai zo da biredi da abinci kamar girman duwatsu. Sannan Allah zai hore masa dukkan khaza'inul ard, taskar ƙasa da arzikin ƙasa, kowace ƙasa zai zama a hannun Dajjal yake. Kai mafi girman musiba, kamar yadda Nawas radiyallahu ta'ala anhu yake bayyana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, wato Dajjal zai zo ya shiga gari, ya umarci mutanen garin da su kafirce, wato su bi shi, ya ce shi ne Allah, zai ce su bi shi. Idan suka ƙi su bi shi, sai ya umarci taskar ƙasan, dukiyar ƙasan, tattalin arzikin ƙasan ya kuɓuce a hannunsu. Mutum yana zaune kawai sai ya ga dukiyarsa ba ta tare da shi, ya ga ya zama talaka, alhali da shi mai dukiya ne. Dajjal ya ƙwace kuɗi, ya ce shi ne Allah, ko su yi imani ko ya ƙwace. Mutane su faɗa cikin yunwa, su faɗa cikin talauci. Sannan ya sake kiransu zuwa ga imani da shi. Kuma Dajjal mafi girman musiba yana da wuta, yana da aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wutar Dajjal ita ce aljannar Allah subhanahu, ita ce aljannar Allah subhanahu wa ta'ala. Aljannar Dajjal ita ce wutar lahira. Dajjal idan ya kira mutane suka ƙi yin imani da shi, zai ɗebe dukiyansu, zai umarci dukiyansu ya zare daga jikinsu. Hakanan dukiya za ta zare, mai kuɗi ya zamanto talaka. Sannan ya sake umartansu cewa su yi imani da shi. Kaga wannan yanayi, mutane saboda tsoron talauci sai su dawo su yi imani da Dajjal. Nas'alullah salamatu wal afiya. An samu bala'i. Dajjal ya amuru sama'a fatumtir, zai umarci sama ta sake ruwa, sai kawai sai aga ruwa yana zubowa. Wa ya'muru al-arda fatumbit, Dajjal yana umartan ƙasa ta fito da abun da yake cikinta na tsirrai, sai ta tsiro. In Dajjal ya kame ruwansa, ya kame ƙasa, ko an yi shuka tsiro ba zai fito ba. Saboda bala'i da musiba na Dajjal, zai ce wa sama ta yi ruwa, sai ta yi ruwa. Ya ce wa ƙasa ta fitar da tsirrai, sai ta fitar da tsirrai. Kaga dole mutum in ba Allah tabbatar da shi akan imani ba zai bi Dajjal. Amma sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akan fiskan Dajjal, akan goshinsa an rubuta kafun fa'un ra'un, kafara. A wasu riwaya an rubuta kafirun, cewa wannan kafiri ne. Kuma Dajjal mamsuhul ainil yumna, Wato an shafe idonsa na dama, ba shi da ido, ido ɗaya yake da shi, idon gefen hagu yake da shi. Riwayoyi sun zo daban-daban, wasu riwayoyin suna nuna cewa idon gefen hagu za a shafe, wasu ce idon gefen dama za a shafe. Amma malamai masana ilimin hadisi suka ce magana da tafi inganci shine cewa idonsa na dama ne za a shafe, wato shafaffen idon ɓangaren dama. Amma kan goshinsa an rubuta kafirun ya qara'uhu kullu muslim katibun kana au ghairu katib. Kowane musulmi zai iya karanta abin da za a rubuta akan fiskan Dajjal, ko da ya iya karatu da rubutu ko bai iya karatu da rubutu zai iya karanta wannan cewa kafirun, shi kafiri ne. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa al'ummarsa, ku sani fa Dajjal idan ya zo yana kiran ku cewa shine Allah, inna rabbakum laysa bi'awar, Allahnku Ubangijinku da ya halicce ku fa shi ba mai ido ɗaya ba ne, amma Dajjal ido ɗaya gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi yawan waɗanda za su bi Dajjal su ne Yahudawa da kuma mata da kuma abunan. Yahudawa da mata suna daga cikin waɗanda za su bi Dajjal mafi yawa, domin mata za su ruɗu da Dajjal su rinƙa binsa har sai an wayi gari mutum zai ɗaure mahaifiyarsa a tike a cikin gida kamar yadda ake ɗaure dabba, saboda tsoron kar ta gudu ta je ta bi Dajjal. Idan Dajjal ya shigo gari ya yi kururuwa ya kira mutane, mata za su bi shi har sai an wayi gari mutum zai kama mahaifiyarsa ya ɗaure ta da igiya a cikin gida saboda tsoron gudun, saboda tsoron kar ta fita ta bi Dajjal. Tana dabur-dabur kamar yadda dabba yake dabur-dabur zai tsinka igiya, haka za ta rinka dabur-dabur tana neman ta kuɓuce ta je ta bi Dajjal. Haka nan mutum zai kama yassa ya ɗaure ta a jikin itace a gida, mutum zai kama ƙanwarsa ya ɗaure ta a jikin itace a gida, mutum zai kama yassa ya ɗaure ta a jikin itace a gida saboda yadda za su bi Dajjal. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'zamu musiba منذ khalaqa Allahu Adama ila qiyamis sa'a, mafi girman musiba tun daga ran da Allah ya halicci Annabi Adam har zuwa ranar tashin alkiyama babu musiba da take musibar Dajjal, Almasihu Dajjal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min nabiyyin illa hazzara qaumahu, babu wani annabi da aka yi face yayi wa mutanensa gargaɗi game da bala'in Dajjal. Babu wani annabi face ya yi wa mutanensa gargaɗi, ya razanar da su, ya tsoratar da su game da Dajjal. Mafi yawaita gargaɗi game da Dajjal shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin dukkan annabawa sun wuce Dajjal bai fito a cikinsu ba. Wannan ke nuna cewa a ƙarshen zamani a cikin al'umma Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam Dajjal zai fito. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gargaɗi wa al'ummarsa game da Dajjal. Sahabbai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba yana mana razani game da Dajjal, sai da muka yi tsammanin in mun fita za mu ga Dajjal a cikin gonakan Madina. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kusato shi, yake razana mu game da shi, mun ɗauka ya iso ne ma yana nan cikin gonakan Madina, saura kaɗan ya fito saboda razana su da yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi cewa Dajjal wani shabun ne matashi mai jar fata, sannan gajere, sannan mai ido guda ɗaya, sannan mai goshinsa ya fito waje. Haka Dajjal yake, yana da ƙiba kuma har yanzu, kuma gajere ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya razanar da mutane game da Dajjal, amma ya faɗi wasu hanyoyi da in mutum yana aikata su zai iya samun tsira da izinin Allah daga sharrin Dajjal. Na farko, riƙo da addinin Musulunci, komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, a riƙe addinin Musulunci, a kuma gyara imani, imanin mutane zama mai ƙarfi. Wannan yana daga cikin hanyoyin tsira daga sharrin Dajjal. Na biyu, yin addu'a da neman tsari daga Dajjal a kowane bayan sallah.
Idan mutum ya yi sallah ya gama, ko sallan farilla ko sallan nafila, ya ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min azabil qabr wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udhu bika min sharri fitnatil masihid Dajjal. Wayannan abubuwa guda huɗu Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ko yaushe mutum ya yi sallah, mutum ya rinka yin wa'innan addu'a, yana neman tsari daga wa'innan abubuwa guda huɗu. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udhu bika min fitnatil azabil qabr wa a'udhu bika min sharri fitnatil masihid Dajjal. Ana so mutum ya rinka yin wannan addu'a. In mutum yana yi, insha Allah ta'ala ya tsira daga sharrin Dajjal. Sannan ana so a rinka karanta Suratul Kahfi, musamman ranakun Juma'a. Wanda duk ya haddace Suratul Kahfi, shi ma yana iya zama ya samu tsira. Haddace Suratul Kahfi yana daga cikin hanyoyin tsira daga sharrin fitinan Dajjal. Ko kuma haddace aya 10 daga cikin Suratul Kahfi, ko ta farko ko ta ƙarshe, malamai suka ce duk ɗaya. Mutum ya haddace aya 10 daga Suratul Kahfi, wannan za su taimaka wajen samun tsira daga fitinan Dajjal. Ko kuma karanta Suratul Kahfi ranakun Juma'a. Azamu musiba منذ khalaqa Allahu Adam ila qiyamis sa'a. Mafi girman musiba tun daga lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam har zuwa ranar tashin alkiyama. Yana daga cikin alamomin tashin alkiyama al-kubra, wadda in an gansu ba makawa kawai tashin alkiyama ta zo. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qabl aw kasabat fi imaniha khaira. Haka ranar da wa'innan ayoyi suka bayyana, su ne alamomin tashin alkiyama al-kubra, to la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khaira. Haka Dajjal yana daga cikin alamomin tashin alkiyama al-kubra. Fitowansa zai fito daga gabashin duniya. Zai fito ne daga gabashin duniya, sannan ya fito ya zagaye duniya gaba ɗaya kamar yadda aka yi bayani a baya. Babu wani gari face Dajjal zai shige shi, kuma kira mutane zuwa ga su bi shi. Wannan shine abun da zai tada hankalin jama'a. Abubuwan da Dajjal zai zo da su, da abubuwan da zai aikata, da abubuwan da zai zama yana yi, waɗanda suke tabbatar da cewa wasu abubuwa ne na haƙƙoƙin Allah Subhanahu wa ta'ala, ayyuka irin ayyukan Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah zai ba da dama wa Dajjal ya yi wa'innan abubuwa ɗin da izinin Allah. Saboda a lokacin nan ga imani ya yi rauni, ga ƙarancin fahimtar addini, ga ƙarancin aiki da addini, sannan kuma ga musiban Dajjal. Don haka yasa idan Dajjal ya fito zai ci nasara akan mutane da yawa. Allah Subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu. Za a bi shi, za a bi abun da ya ce, za a riƙe abun da ya ce, za a yi abun da yake so. Wannan ba ƙaramin hatsari ba ne, hatsari ne sosai a rayuwar al'umma. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga fitinan Dajjal. Kuma lallai daga cikin hanyoyin kariya su ne wancan abubuwa da aka bayyana a baya. Alamomin tashin alƙiyama idan suka faru, to nan fa in wayannan abubuwa suka zo, to babu abun da ya saura sai busa ƙaho, mutane kowa ya tashi, kowa ya mutu. Sai busa ƙaho, kowa ya mutu. Mala'ika Israfil, Allah ya halicce shi, ya wakkala shi, ya ɗora masa ɗaukan ɗawainiyan nauyin hura ƙaho, kowa ya mutu. Wannan mala'ika Israfil ne zai yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun tambaye shi, ya Rasulallah, kana ibada, kai ne manzo, kai ne khatamun nabiyyin, amma kana ba mu mamaki yadda kake tsananin tsoron Allah da yadda kake himma wajen ayyuka. Ya ce, yaya ba zan ji tsoron Allah ba, bayan tun lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasa, ko ya halicci sammai da ƙasai, Allah ya halicci ƙaho, ya halicci mala'ika Israfilu, ya bashi wannan ƙahon, faɗin ƙahon kamar duniya. Ce tun ran da ya halicce shi ya bashi wannan ƙahon, ya ɗora a kan bakinsa, ya karkata kayinsa, ya ɗaga idanuwansa sama, yana jiran umarnin Allah. Kullum al'arshin Allah yake kallo, kawai yana jiran umarnin Allah cewa a busa, ya gama shiryawa saura hurawa. Shine abun da ake ciki, shi yasa nake razane a kullum, domin har ya karkata kayinsa, ya ja numfashi saura hurawa, idonsa kawai suna jiran ya ga umarni daga Allah. Tun daga lokacin idonsa suke kallon al'arshin Allah, yana jiran umarnin Allah. Ya ce yaya ba zan ji tsoro ba ana cikin irin wannan yanayi? Wannan ke nuna mana cewa idan dukkan alamomin tashin alƙiyama alkubra ɗin nan suka bayyana, lokacin da suka bayyana imani ba zai amfani ba, lokacin da suka bayyana aikin mutum ba za a karɓa ba, ba zai amfani gare shi ba. Shikenan an tabbata cewa tashin alƙiyama ta zo, sai a yi busa a cikin ƙaho, shikenan kowa ya mutu. In an yi busa a cikin ƙaho kowa zai mutu. Mala'ika Jibril da mala'ika Mika'il, Allah zai tambayi mala'ika da mala'ika Israfil. Allah zai tambayi mala'ika Israfil, su waye da waye a doron ƙasa, su waye da waye suke da ransu a jikinsu. Mala'ika zai gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah zai ce a ɗauran mala'ika Jibrilu da mala'ika Mika'il, su ma a ɗauransu. Ko kuma Allah zai ce su mutu, sai su mutu. Mala'ika Jibrilu da mala'ika Mika'il su ma Allah zai ce su mutu, sai su mutu. Sake tambayan mala'ika Israfilu, sai suwa? Ya gaya masa, Allah ya ɗauran kowa. Ce sai wa? Ce sai ni ya Allah. Ce to kai ma ka mutu. Shikenan sai ya mutu. Kowa zai mutu, babu abun da zai saura. Allah subhanahu wa ta'ala ne kawai zai saura cikin mulkinsa jalla jalaluhu. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allah subhanahu wa ta'ala shine kaɗai zai saura, shine kaɗai zai zama rayayye, alhayyul qayyum, wanda baya mutuwa, baya gyangyaɗi balle yayi bacci. Shi kaɗai ne zai saura, yayi iya abun da yake so. Babu kowa a doron ƙasa, babu rayayye, babu wani abu da yake raye. Allah subhanahu wa ta'ala ne kaɗai cikin mulkinsa da cikan mulkinsa da wanzuwarsa da tabbatarsa kawai yake nan. Zai zamanto ya zauna iya lokacin da yake so, sannan ya sake tada mala'ika Israfil, ya tada mala'ika Jibril, ya tada mala'ika Mika'il, ya ce wa mala'ika Israfil ya busa ƙaho, ya sake busa ƙaho a tashi. To wannan shine tashin da za a yi, shine fa tashi na a tsaya gaban Allah ya yi hisabi, ya sakan kawo kowa da abun da ya aikata. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A lokaci na gaba za mu ci gaba insha Allahu ta'ala da bayanan wasu abubuwa muhimmai da suke da alaƙa da
القرآن بأيدينا، هذا القرآن بأيدينا، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه. صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. هذا القرآن، هذا القرآن بأيدينا.
All across ocean and land.